Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na sharhin wasanni. Sai dai a wannan rana ta Juma'a, wanda ya daidai da 2 ga watan 8 shekara ta 2024, sharhin wasannin zai taɓo ɓangarori daban-daban, har da ɓangaren abin halin da ake ciki a wannan ƙasa, shine halin zanga-zanga, inda wasu jihohi aka samu su dokar ta ɓaci, har da jihar Kano a ciki, da wasu jihohi kuma irin su Maiduguri da sauransu. To a cikin wannan sharhi kuma na wasanni za ku ji a wannan sati waɗanda suka zama zakaru, zan ce kenan, ko kuma wasan da ya zama ya ƙayatar da 'yan kallo, musamman masu kallon mu a yanar gizo, YouTube kenan, da kuma wasu kafafe irin su Facebook da dai sauransu. A tare da ni akwai Musbahu Kano, ni kuma sunana Ali Muhammad. Malam Musbahu, barkanmu da wannan lokaci.
To, assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu. Alhamdulillah, kamar yadda kuka ji cewa za mu yi muku sharhin wasanni a wannan lokaci. To muna tare da shi abokin aiki na, wato Aliyu Muhammad, kamar yadda kawo mana ziyara cikin gidan wannan TV namu, Al'umma TV, kamar yadda kuka sani a koda yaushe.
To masu kallo, barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa. Sai dai Musbahu, za ka ban dan wata 'yar dama kaɗan cikin minti ɗaya in ɗan yi wa wani bawan Allah tallan magungunansa, wanda kana kai ma kana daga cikin wanda kake tura masa magunguna a ƙasar Libya. Shine Abdul Babban Yaro. Abdul Babban Yaro ya ce kana da cikin wanda ke tura masa magunguna, kuma shi ma yana da magungunan da ke bayarwa a ƙasar Libya. To masu kallo, ga masu neman, zan iya cewa waraka ta zo, musamman a ƙasar Libya da kuma ƙasashenmu da suke kurkusa da ma ƙasashen duniya gaba ɗaya. Shi Abdul Babban Yaro yana da yake ƙasar Libya, wato ya ce wato sauƙi ya zo, musamman mutanen da suke Tripoli da mutanen da suke Musrata da mutanen da suke Zulleta da mutanen da suke Humus da mutanen da suke cikin garin Sabaha da mutanen da suke Bugurun da mutanen da suke
Bungazi.
Bungazi da Bungazi, haka ne. Za mu iya cewa akwai maganin sanyi da kuma masu wanda iska Basir da kuma wanda iska ta shafe su da dai sauran wasu magunguna.
maganin basir.
Duk waɗanda wannan garuka da muka lissafa da kuma ƙasashen ƙetare, ga duk wanda yake son magunguna, to za mu sa lambar wayar shi Abdul Babban Yaro, zai tuntuɓe shi domin ya nemi wannan magunguna da sauransu. Malam Musu, ka ji saƙon da na fara badawa ga na Abdul Babban Yaro da ke ƙasar Libya, a wannan ƙasa, a wannan duniya ta mu zance kenan ko?
Gaskiya ne.
To za mu nutsa.
Gaskiya ne. To alhamdulillahi, ala kulli halin, kamar yadda kuka ji shi Ali Muhammad ya yi wannan maganganu na ɓangaren wannan magani, kar ku bari a baku labari, musamman mutanen Libya. Ku nemi Abdul Babban Yaron Allah da kamar yadda ya faɗa, duk wannan maganin sanyi da kuke karɓa gurin mu za ku samu a gurin sa.
Na ɗan Abdallah.
insha Allah. Abdallah Babban Yaro.
Abdallah Babban Yaro.
In Allah ya yarda za ku ga lambar sa kamar da dama kuke gani nake sawa a koda yaushe. To in Allah da za ku gani Ali Muhammad ma ya sa, wato har garin Saudiya, har garin Lagos, duka wanda yake son wannan maganin sanyi namu zai neme mu a wannan gari. Ali Muhammad, za mu shiga gadan-gadan cikin wannan shiri namu a wannan lokaci. A wannan sati da ya wuce, kafin mu shiga cikin wannan yanayi da ake ciki a na wannan ɓangare na cikin ita wannan zanga-zanga da ake ciki, akwai wasanni wanda suka gabata wanda suka dan ta sa cece kuce a yanar gizo, kamar mu ce wani wasa, Ali Muhammad, wanda za mu ɗauko na farko wanda za mu fara tattaunawa a kansa, wanda da yawa mutane sun ga wasan da ya faru tsakanin Alasan da shi da Dogo Mai Takwasara a jihar Kano, wanda Alasan Allah ba shi nasara ya bige Dogo Mai Takwasara, wanda da yawa masoya na wato Dogo Mai Takwasara suka dinga addu'a Allah ya kawo wato Bahagon Mai Takwasara don ya zo ya rama wa Dogo Mai Takwasara wannan kisa. Katsa sai muka tsinci cewa Bahagon Mai Takwasara Allah ya biyo da shi ya kashi jihar Katsina, wanda kuma katsam sai aka ga Allah ba shi nasara ya bige wato Alasan Bahagon 'Yan Sanda. To abin ya zo a daidai kan gaba inda suke so an bige. Dama suna cewa tunda aka bige shi bai zo bane shi yasa. To Ali Muhammad, wannan kisan ya dan tada hankalin mutane, ana cewa a to dama ya fi ƙarfinsa ne ko yaya?
Har Allah Ubangiji ya sa gashi ya zo ya rama mai gidansa wannan kisa.
Bayan kuma Musbahu, shi Alhassan ɗin ya daɗe yana shan alwashi ga shi Bahagon Mai Takwasara, yana ta cewa Allah ya kawo ranar da za su haɗu. Damun ya ce ya kakkawa Mai Takwasara, ya kakkawa Mai Takwasara, bai Bahagon Mai Takwasara, Mai Takwasara bai Bahagon Mai Takwasara bai bashi damba ba. Akwai wata tattaunawa da ni da shi Alhassan, yake ta duk sanda ya kama Bahagon Mai Takwasara, sai Bahagon Mai Takwasara ya miƙa masa cike, ce to ya
Ya dake shi, eh.
Ya ce to duk da ya sake kama shi dambe, in bai bashi wani damar mu zai riga shi, kamar yadda shi Bahagon Mai Takwasara yake faɗa. To sai ga shi Bahagon Mai Takwasara bai ce bai irin yadda ya faɗa ɗin ba, kuma damban ta haɗa a jihar Katsina, kuma Allah ya bashi nasara ya buge.
Kuma damban gasa.
Kuma damban na gasa na kusan naira 200,000 ko 150,000 ko?
Eh.
To na san musamman Gurmaɗa za mu ce muna taya ku murna da irin wannan nasara da kuka samu, musamman dai na ɗaukan wa sarkin dambe, tsohon sarkin dambe, shi Dogo Mai Takwasara kenan, fansa, wanda na san kun sha baƙin ciki a yayin da Alhassan ya buge shi Mai Takwasara kansa. Amma yanzu na san shi mai Takwasara, hagu Mai Takwasara, yaron Alhassan, yaron Mai Takwasara kai, ya huce muku wannan fushi
da jin haushin cewa an muku wannan kisa.
Duk da cewa dai musu babu akwai dama ai sun ce da yar magi wannan baban Ali, baban Zayyanu, damun ya huce musu.
Baban Zayyanu ya huce musu wannan haushin kafin aje ko ina.
Kafin aje ko ina, tunda ai baban Zayyanu ya buge shi Alhassan a jihar Kano, wanda wannan din ya dan sa musu sun ɗan ji saukin zafin
wannan raɗaɗin kisan da aka yi musu. Gaskiya ne. To Ali Muhammad dai, in baka manta ba, kamar shi da ka sawo Bahagon Zayyanu, akwai wata tattaunawa da muka yi Bahagon Zayyanu, ya ce shi ba ma wai kisa biyu a Alasan ba, kafin ƙarfin sa ma ya kawo ya bige shi ya kai kusan sau biyu. To kaga banda wannan, ashe tuntuni ma kafin shi ƙarfin Alasan ɗin ya kawo suna gwagwarmaya da shi da Bahagon Zayyanu, wanda dai ka san kowa a dambe, wato Ali Muhammad, akwai wanda Allah yake ɗora shi sa'a akan wanda baya son dambe da shi.
Yan dambe da ake cewa waya.
Waya kenan.
Kowa akwai wayarsa.
Yanzu ka ɗauko a mutsallaka Aliyu Muhammad, mu ɗauko jarumta Auta Mamman. Auta Mamman ya yi jarumta fiye da inda baka zato a filin wasa. To amma kuma shi ma sai da take ta kawo akwai wanda ya zame masa waya wanda baya so ya damba da shi. Wato kamar mu ɗauko wato Ilele Garkuwar Mai Caji, wanda baya jin daɗin damba da Ilele Garkuwar Mai Caji, har ta kai ta kawo ma Ilele ya ce ya yi masa kisa ya kai guda huɗu. To Ali Muhammad, in ka hanga wannan zaka ga cewa duk gwanin ɗan dambe akwai wanda baya son damba da shi.
Da Ilele da kuma Bahagon wanda yanzu ya koma Garkuwar Dutse, a lokacin da yake Gurma da kuma yana Bahagon Mai Bulala. To shi ma Autan Mamman baya jin daɗin dambe da shi, dan a lokacin gaga sanda suka taka dambe za ga da kirge karɓar
Shi ma baya jin daɗin dambe da shi saboda Na'am.
baya jin daɗin dambe da shi. To kaga shi Autan Mamman dai kowa san jarumi ne a harkar wasanni. Sai dai Musbahu, Autan Mamman za mu iya cewa da ana tsammanin ya mabar damben gaba ɗaya. Amma yanzu ya ta shelantawa, an duniya ta sani cewa lallai zai dawo wannan wasa na dambe domin ya ci gaba da wasan sana'a kamar dama ana ganin kamar mahaifiyarsa ce take ta ɗan taka masa burki akan wasan.
Wanda ba ta so a ce ta ga ai yayi wasu, na'am.
Yanzu mahaifiyar tasa ta bashe wasansa, kuma zai dawo wasa in ya ɗan ƙara haɗa ƙarfi, ya ƙara samun cikakkiyar lafiya A tare da shi zai dawo wasan kamar yadda ya saba.
a tare da shi.
Amma musu ya kake ganin ya a Autan Mamman, kana ganin Dawowar tasa, a'a, ba ma dawowar tasa nake magana ba.
dawowar tasa?
Ya kana ganin in ya dawo zai dawo kamar da kuwa?
Eh to akwai wasu alƙalma da ake dubawa da yawa. Zaka ga cewa ko karatu ne, idan aka ce a yau idan kana yin sa akai akai, sai zamanto cewa ka ɗaga kafa, ka ɗan kwambi, ka daɗe baka yi ba, dole in ka zo sai ka dinga ɗan rafkanuwa akai, kana mantuwa, kana abu. Ko da a ce ka iya, to idan ka zo da ba za ka tafi ka dinga karanto wannan karatun yadda ya kamata kamar yadda kake ji a da ba. Dole sai ka dinga wasu manta wasu gaɓoɓi wanda za a dinga tuna ma ana cewa a wannan lokaci. To shi ma wato wannan aikin yana tafi da cewa kamar lissafi ne, duk a yayin da ka ɗan daɗe baka yi ba, to wannan lissafin zai ɗan ɓace ma. Dan ka jibi dambansa, ka ɗauko dambansa wanda ya dawo ɗin nan yayi, wanda da yawa Jamasawa sun yi magana akan wannan dambe, baka tirenin, baka komai, lokaci guda an sa maka kuɗi ka shiga kai dambe. Dan in ka dubi damban sosai kamar yadda aka buga damban, Autan Mamman da farko sai ya tafi lissafin da yake yi a baya, amma.
Da hannu Shagon Audun Tunga ya riga ya je jikinsa, sai ya rikice. Me ya rikice wanda ya yi sakamakon baya wannan training ya manta.
Ya ɗan manta wasu
Da ya rikice, sai ga me ya kamata ya yi, sai ya juya fa ya nema hanya. A hanyar nan da ya nema, ya ɗan fita da gudu, shi ne ya je ya samu gindin igiya, wanda aka ce a wannan time da bari har ya busa, Shagon Audun Tunga ya kuma ɗaga hannu dai a time ɗin har Auta Mamman ya je ƙasa. To duk na rashin lissafin ne. Amma a da in zaka dubi inda Auta Mamman yake yin dambansa da yadda ke da lissafi, ko dukan aka kawo zaka ga yana gurin amma yana kaucewa duka. To amma saboda wannan mantuwa da yayi Ko kuma ya dafa mutum.
Ko kuma ya tafi dafe.
To amma saboda me? Babu training, dafan ma ina ji ya manta ta. Dan da Shagon Audun Tunga ya kwaɗa masa guduman nan ya juya, ina ji bai san dai tunanin ma ya ina kuma zai tafi ba.
A musu bawu wannan wasa na Shagon Audun Tunga da aka yi da Autan Mamman, tsawon lokaci da Autan Mamman ya ɗauka bai damba ba. Gurma da suna ta korafin cewa wannan fa kisan kisa ne. Wasu kuma suna ganin cewa tunda alƙalin wasa bai ba da ba, ba kisa ba ne. Amma kai ya kake kallon?
Eh, abin da za mu kalla guda ɗaya mu shine da kai da makaɗa da ni baki ɗaya, mu ma mun zama sai abin da lafari ya bayar. Dukan mu muna shi dai kansa kafin ma a zo kan mai gidan dambe, kan lafari dai shi yake da fawa a tsakiyar wannan fili. A yau idan aka yi kisa, lafari ya riga ya busa ya ce kisa ne, shikenan mu ma za mu rubuta wane ya bige wane.
Musamman makara zai su zagaya.
To ko da kisan aka yi an yi ya faɗin gashi dai za mu ɗora duk duniya ta gani. Su ma 'yan kallo alƙalai ne. An busa ko an bige wane, amma da aka bige shi lafari ya busa kafin a bige shi. To wala Allah wani in ya gani ya adalci ya ce to tunda lafari ya busa ba kisa ba ne, wani kuma ba zai amfani da wannan magana lafarin ba, zai ce kawai kisa ne. To kaga fahimtar sa ce, shi ma zai fassara inda ya ga dama. Yawwa.
Kallo yawanci ra'ayikansu kawai suke badawa. Wani zai ga abu kiri-kiri, amma shi tunda alƙalin wasa bai ba da ba zai ga kai me yasa alƙalin wasa bai ba da kisa ba, ga kaza ga kaza.
To da yawa Aliyu Muhammad, idan ka dinga duba irin wannan abubuwan, wani dole sai ka tsaya ka bi makarkashi shi alƙalin wasa abin da ya bayar, wani kuma shi a baya shi zai ba da fahimtar sa, ita za ta bashi abin da ya bata bashi zai yi akai.
Bara mu dan tabo wani ɓangare, damban mota da ake fafatawa a nan jihar Kano, wanda yanzu damban ya dan soma canja salo. Damban miliyan 2 kai afuwan, damban miliyan 2 da ake fafata a nan jihar Kano, mai girma Dr. Injiniya, mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda ake fafata a jihar Kano a gidan damban Mamman Bashir Ɗanliti da ke filin wasa na Ado Bayero Sakwaya. Na san wasa ne wanda shi ma zai ɗau hankali musamman, sai dai wasan ya zo kuma ya canja salo, inda Ramadan da yana cikin wasan, amma sakamakon Ramadan da ya rauni sai ya zama wasan an yi masa wako ba. Amma har yanzu akwai zakakurai a wannan wasa, tunda kaga akwai wato akwai dogon wannan dogon sarka ɓangaren Gurma da kenan yana ciki, akwai Shagon Aurin Tungadin yana ciki ko yawa, kamar Gurma da su biyu suka rage ko?
Dama yanzu idan ka ɗauko ɓangaren Gurmaɗa, ina ji a ɓangaren Gurmaɗa mutum biyu ne suka rage a ɓangaren Gurmaɗa. Idan ka to ɓangaren kudu ma, ina zaton mutum biyu ne suka rage a ɓangaren kudu. Na a ɓangaren kudu akwai Sha'aban guda shi ɗaya, sai Adamu Bagon Dage. Wanda suka rage a ɓangaren kudu kenan, ina ji mutum biyu ne.
Jamus kuma kaga akwai Alasan.
Akwai Alasan,
Akwai Shagon Ɗan Bature.
Akwai Shagon Ɗan Bature na Kulkul, akwai ya dai kwanta mun, amma ina ta tunanin Jamus a wayanda suka rage ba za su wuce mutum huɗu ina ji suka rage. A duka dai mutum takwas ne dai suka rage yanzu.
Suka rage.
Eh, da akwai a mutum takwas za mu ce ko mutum tara. Akwai wani dambe wanda ya hada tsakanin Shagon Audun Tunga, za a yi shi da shi da wato Shagon Bagon Alin Tarara. Kasan shi ma yana ciki. To Shagon Bagon Alin Tarara yanzu idan suka buga wasa da Shagon Audun Tunga, duk wanda aka cire to sun zama mutum takwas kenan.
Shagon Bago Alin Tarara daga cikin
Eh, shi ma yana ciki. To yanzu duka mutum tara ne dai har yanzu suka rage a cikin wannan tafiya. To mutum tara nan da suka rage yanzu, ɗaya za a cire a wasan da za ana cire ɗaya sun zama mutum takwas. To a wannan mutum takwas ɗin su ne wanda za a tsaya a fafata wannan wasa na cin naira miliyan 2 na wato Sanata a Rabiu Musa Kwankwaso, wanda aka sa wannan naira miliyan 2 wacce za a ake yi a jihar Kano.
To sai dai musu bawo a hasashe, kamar yadda na gaya maka, akwai zukwakurai, wato jarumai kenan a wannan dambar naira miliyan 2 da ake fafata a jihar Kano gidan damben Mamman Bashir Aliti. Eh, kaga in ka duba a hasashe, ka duba Shagon Aurin Tunga, in ka duba shi Dogon Sarƙa, idan ka duba Sha'aban, sannan ka duba Adamu Bahagon Dage, sannan ka duba Alhassan, Ka duba shi Shagon Ɗan Bature ɗan Kulkul, wanda shi wannan za mu iya cewa kamar yaro ne mai ɗaukan wahala.
Shi a Shagon Ɗan Bature ba?
Shagon Ɗan Bature.
Tun ai lalata gwani ma kenan ai sunansa shi.
Lalata gwani.
Dan yanzu kai mu dan taba magana akan Abba Shagon Ɗan Bature. Shi Abba Shagon Ɗan Bature mutum ne da yawa wanda mutane za su ga Abba ba iya dambe ba. Kuma shi ma da kansa ya faɗa nauyin hannu ke gare shi, bai iya damba ba. Amma akwai wani abu wanda ake cewa gagara gasa, wanda duka ba duk ɗan damban ba ne yake da wannan abin da Abba yake da shi.
Haka.
Wannan abu da Abba yake da shi, Abba akwai zuwa gurin wato malamai a yi masa addu'a. Ba kowanne ɗan damba ba ne yake yawo gurin Abba. Sai yanzu akan damba guda ɗaya da zai, Abba sai ya haɗa malamai 12, ku baya gajiya a zuwa gurin malamai. To kaga ya dage wa addu'a. So da yawa zaka ga ya zo dambe, zaka gan shi da hof ana yin damban, gashi da shi ake duka, ana ta tunanin cire shi za a yi, amma zaka gan shi da hof. Ko wannan yes or no nan da ake ta cewa in an je Abba a hankali da Abba, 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 Abba.
Zai ɗauko yes.
To duk wannan ƙarfin addu'a ne yake sa wannan. Zaka ga yana ta addu'o'in, ko da an je bai bige ba, daga an je yes or no an tafi a je gurin nasara, wannan addu'a da ƙarfin addu'a sai ka ga ya hannunsa ya je ya ɗauko kan no. Kuma an yi ya kai so biyu akan gidanka.
Ya ɗauko kan Kan yes.
Sun yi da Yahayan Tarasa, ana ta gaya wa Yahayan Tarasa, kar ka bari a je yes ko no, kar ka bari Yahayan Tarasa. Yahayan Tarasa dai tsotsai ya sa har tartsa aka je yes ko no. Kuma ya je ɗauko no.
Sai aka yi no da shi.
Abba ya je ɗauko yes. Sannan aka zo wasan su na biyu da shi da Garkuwar Dutse. Garkuwar Dutse ma cewa ake ka ture shi, ka dake shi ko ta kalin kaka ya fita. Abba jaki sha duka ne, ya ki fita.
Jaki sha duka.
Ana kar ka bari a je yes or no, Garkuwar Dutse shi ma ya bari aka je.
Bari aka je.
Ana zuwa ma Abba ya dinga munna.
Wallahi.
To kaga duk wannan rabo ne ya je ya sa hannu na ma ya ɗauko. To da ƙarfin addu'a a cikin wannan lamari. To ba kowane ɗan namiji ne yake da wannan hangen ya je ya tsaya tsayin daka a dinga masa addu'a kan abokin damban su wanda zai yi.
Amma sai dai musu ba a hasashe wa kake ganin, wani ɓangare kake ganin za su ɗauki wannan miliyan 2 na ɓangaren kudu da Gurma da kuma su Jamawa?
Eh, harsashe dai duk abin da za mu ce harsashe, sai dai kai naka na Allah dama shine gaskiya. Saboda duk inda kake tunani shi dan ba haka yake ba. Yanzu me ake tunani? Abba Shagon Ɗan Bature ba wani iya dambe ba, ana tunanin kowa ya zo bige shi zai, amma gashi duk waɗanda suke yan wahala, wanda suke manya a cikin dambe, ana tunanin su za su iya ɗauka, Abba ya cire su.
Ya cire su.
Yanzu waɗanda suke a ciki din, wanda suke ake ta harshashen cewa su ne wanda ake ganin kamar 'yan tashi a wannan lokaci, in ka ɗauko irin su Alasan, su kato ɓangaren gudun da su Shagon Audun Tingan, in ka ɗauko duk dai waɗanda suke dai cewa su Sha'aban, wanda kake ganin cewa su ne wanda ake tunanin a yanzu suna kan tsaya. To wasa yana da wani irin canji a Muhammad. Wasan ana ganin kamar su ne, sai su ma kaga wasan ya zo musu, ya musu dabo.
Ya musu
Dabo ba tafiya ba, sai ya iya canjawa, ya iya waye. To wasa ba inda baya canjawa. Mu dai za mu zira mu ido mu ga yadda wannan wasa zai kaya. Masu kallo da saurare suna kallon wannan wasanni da ake yi, kuma Allah ya so ya da kar ku manta masu kallon mu, ku ci gaba da biyo mu akan wannan ƙarshen wasanni na jihar Kano na cin naira miliyan 2 da ake yi, wanda muna nan muna tsoro muku. Ku mai da hankali ku kai a kai, ku fito da zakaran da da kuke gani, kuma mun tura muku amsar tambaya a gurinku wanda kuke ganin cewa zakaransa wannan ɗinsa zai iya kai tsaiko a wannan wasa a comment section ɗinmu insha Allah.
Comment section Masu kallo, da Allah za ku dan gafarce ni, akwai yanayin mura da nake fama da ita. Za ku ji na yawan tari, to mura ce wata mai zafi ta dan riƙe ni, da Allah sai a yi afuwa, domin kun san shi jiki da jini Yau da gobe sai lillahi, jiki da jini kuma wata da sai a dan taba ka.
Da yau da gobe.
To akwai yan mura da take damuna, na dan ta sha magunguna ne ma nisa na iya fitowa in yi wannan.
To Ali Muhammad, a wani ɓangare ɗaya wanda za mu tabo a kai kan kanka Ali Muhammad. Ali Muhammad, kamar yadda akan wannan harka da inda kake tafi da al'amuranka na ɓangaren harkar wannan harkar jarida ta tafiya ɗauko wannan wasanni na wasan gargajiya, wani ƙalubale kai ma ka taɓa haɗuwa da shi a kai ka ɗan tsakuro da su?
Ƙalubalallukan da yawa. Da yawa. Wato ka san
Ko a tafiye-tafiye haka da sauransu.
Shi aikin kafin ma mu nutsa ga tafiye-tafiye, shi kansa aikin shi kansa muna fama da ƙalubale.
Gaskiya ne.
Wasu za ka ga ka sa bidiyo, maybe ko tsohon bidiyo ka ɗauko ka sa, sakamakon kakka ba tashar ɗin ba wani wasa, kakka ba tashar ka ta kwanta, sai ka ɗauko wani tsohon bidiyo sai ka sa. Ɗan kallo maimakon Yi mana su mana uzuri idan mutum ya kalla ya ga, tunda ya san muna sa masa sababbin bidiyo da mun akwai.
Yau da gobe.
Yau da gobe kuma in ya kasa tsohon bidiyo, wani zaka ga da zagi zai biyo ka. Kaza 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 kaza. Wani kuma an kana aiki misali, ko kuma muna irin wannan shiri, ko kuma tattauna dan dambe, abin da zai fara ce maka, ai baka iya interview ba, baka iya kaza kaza ba. To zaka ga ita nasiha, ko nasiha zaka yi wa mutum, ita nasiha ana yin ta ne da tattausan murya, wanda in zaka mutum nasiha ka ce ya gyara, to zaka yi mutum magana ko da akwai din malam waje kaza, wani waje kaza da Allah zaka yi gyara waje kaza da yafi. To amma za ga wasu mutanen muna fuskantar ƙalubale, kaga mutum ya kira ka yana gaggaya maka magana inda ka san kamar ko shi yasa ka ko abin da ya kama da haka. Alhali kuma ka san shi wannan abu ne ba dan adam ajizi ne, zai iya ka yin kuskure a kowane lokaci.
Ko menene ma.
Sannan wannan ƙalubale kenan musu ba banda wannan akwai ƙalubale na tafiye-tafiye, misali ka je nan ka je nan, wani wajen ma misali in zaka tafi zaka ga ba za ka je kan lokacin da kake so ba domin ɗaukar wannan wasanni. Kaga shi wannan ƙalubale. Sannan ƙalubale na uku musuwa, zaka ga in ka zo in muka yi editing ma muka ɗora wasannin, wani sa'an sai network Ya ɗauke.
ya ɗauke. Su kuma masu jira wanda ake sa musu yau da gobe.
Masu jira kuma suna nan suna jira, za ga network kayi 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 ranka diya ba kusan irin damuwar da muke fama da ita ba. Idan kana sa bidiyo, bidiyo ya ki ya ki hawa. To wannan ma shi kansa ka ƙalubale, za ga kana ƙoƙarin ka saki bidiyon ka, amma sai ga network ya hana ka saki bidiyon.
Haka ne.
Eh, mai ta jira, mai ta jira, mai ta jira. To kaga duk wannan ƙalubale da muke fama da shi. Na san masu kallo za ku mana afuwa, duk abin da ku ga muna yi, to mu muna yi dan ku ne masoya, ba dan kashin kanmu muke yi ba.
Gaskiya ne.
Kuma idan mun kun ga mun yi wani kuskure, za ku kira mu ta waya, ko kuma duka muna sa lambobin wayar mu, ko kuma ku ba mu shawarwari na a comment section ɗinmu, ba hantara ko kyara ko abin da ya kama da haka ba. Da Allah yan uwa ma'abota
Alu Muhammad, idan ka duba wani abu kamar magana da ka faɗa a baya, to duk mai harka ta jama'a dole sai kamar yadda muka sai mun yi haƙuri.
Dole ne, dole.
So da yawa in ka ce da irin wani abubuwan dama za mu dinga, za ka ma dinga lissafowa, ba za su iya ragu ba, saboda wani direct ba zan manta ba. A ba abin da za mu ce muku masu bibiyan mu sai dai mu ce muku Allah saka da alkhairi. Wani abu ma mu ba mu za mu mayar ba, wani zai yi magana ya gaya mana wani abin da ba shi kenan ba, amma kafin mu magana a cikin mabiya wani ya yi reply ya mai masa da martani a kai.
Haka ne.
Don ba zan manta ba, akwai wani bawan Allah wanda direct ya ma kama sunana ya zage ni, ni ma zagi fa sosai ya zage ni, ya yi kaza, ya ce ai Musbahu kaza kaza kaza. Wallahi kafin ma in gani, ina duba ƙasa sai na ga mutane sun masa reply wajen guda nawa, sun shiga mun, sun tare, suna taimakon magana, suna gaya masa da mai masa nasiha, wani bai dace ba wannan maganganu da kake gaya Musbahu kaza kaza kaza. To babu da za mu ce muku sai dai Allah ya saka. Mu dai dan adam ne, za mu yi daidai, za mu yi ba daidai ba, Ma mu yi kuskure saboda yanayi.
Kuskure. mu Tsallaka kafin mu tsallaka ga abin da ke faruwa a ƙasar nan dai, bara mu ƙara taɓo Dogo Mai Takwasara. Mutane suna kallon Dogo Mai Takwasara fa kamar yana shirye-shirye na ajiye wasan nan. Dan mutane suna ganin ba dan wannan wasan da yake zuwa na waɗannan mutanen kuɗin nan ba, da ma da ana tare da kila ya ajiye dambe, saboda ana ganin kamar yadda wasu suke hasashe kenan. To amma kana ganin Musbahu wannan hasashe na mutane haka ne, ko kuma dai a'a Dogo zai ci gaba da wasansa har
To abu na farko dai, Ali Muhammad, hashashe da na mutane, kai za ka yi, wancan zai yi, wannan zai yi, ni ma zan yi. To amma dai mai kankat shi Dogo za mu ji ta bakinsa a yanayin dai, amma inda ya ɗauka wasu da yawa kuma suna cewa ai saboda yanayin noma ne Dogo ya koma gida yana noma kafin ya gama noma. To amma in ka duba wani abu kuma, Ali Muhammad, abun fa da Dogo ya a baya ba zai yi shi a gaba ba. Shi kansa ya faɗa ya ce.
Amma me yasa ka ce haka bayan dogon dogon ne dai har yanzu?
Eh, dogon dogo ne. Abin da yasa na ce abin da Dogo ya yi shi a baya ba zai yi shi a in ka auna shekarun Eh, ba sa'an yaro ba.
Ce na ginga ba sa'an yaro.
In ka auna shekarun Dogo a yanzu, misali a lissafi za ka iya kai Dogo kusan shekara 39 ko 40 yauwa a ciki. To kaga yanzu duk abin da ya yi a yarintarsa ta baya da ƙoƙarin da ya yi a harkar dambe, a gaba ba zai iya yin su ba saboda ƙarfin ya riga ya ja. In dai ka kai 40, ai to daga 40 ɗin na ƙasa ba za ka koma, ba wai sama za ka ƙara yi ba. Duk inda ka kai shekara 40, to fa ka yi shirin tanadar wasu abubuwa. In kana da wayanda za ka ɗauko su zo su gaje ka, ka ɗauko su ka fara nuna musu ya za a yi, ya za a yi, saboda yanayin rayuwa yauwa. To shine. Amma an ka duba Dogo Ya yi abin da da yawa wasu 'yan dambe ba su yi ba. Saboda Dogo ya ci zamaninsa, ya zo ya ci na wasu, kuma ya zo ya ƙara towa kan wasu yara, kuma yana yi da su. To dole yanzu Dogo, ko ka ce Dogo ko baka ce Dogo ba, dole Dogo zai yi ƙasa da abin da yake yi a baya.
Sai dai musu bawa akwai wata dara ba ta ba ake cewa ko wasan na dambe, wannan wasan na dambe gaba ɗaya ana ganin kamar ba dan su Gurma da din ba da kila damben ma ya tafi. Ka san dalilin da yasa ake hasashen haka?
Kamar yaya?
Yawwa, domin su Gurmaɗa a kullum suna taso da 'yan wasa. Kullum suna taso da 'yan wasa. Bambanci su da sauran ɓangarorin irin kamar kudu da kuma Jamus. Su Gurmaɗa ga kullum za ga yanzu in ka duba, in ka ce za ka irga gwanaye a Gurmaɗa, za ka sai za ka gaji. Saboda akwai gwanaye da yawa a Gurmaɗa. Misali in ka ce irin su Bahagon Zayyani, irin su Bahagon Mai Kafa.
Yanzu Aluma mai kana so ka ce su Gurmaɗa kamar sun fi kowane ɓangare yawan gwanaye ko yaya?
Gaskiya Gurmaɗa a hasashe na dambe su babu sun fi sauran wuraren taso da 'yan wasa.
Matasa ke.
Renar 'yan wasa, eh. Saboda kaga za ga su Gurmaɗan wasu ma suna ƙauye ba sa fitowa, daga sun fito kuma sun fara shigowa gari za ga sun zama Daga.
sunan su ya daga. Tun da dama sakamakon su sun ɗauki abin sana'a.
Yau sun ɗauki abin sana'a.
Ba kamar
ɓangaren jamawa su ma suna ƙoƙari, kudan su ma suna ƙoƙari, amma in ka duba za ga akwai bambanci tsakanin Gurmaɗoɗi ɗin da su sauran ɓangaren kamar kudu da su Jamus kenan. Bambancin su na tada 'yan wasa. To da su ma ɓangarorin za su yi ƙoƙari, duk da cewa Jamus gaskiya suna ƙoƙari, kudu ne dai ake so a ɗan yi musu nisa musu bawo.
Yanzu kana ganin an yi kudu nisa?
Gaskiya an ɗan yi musu nisa. Yanzu in ka duba a kudu, in na ce maka musu bawo irga mun gwanaye biyar, kila sai ka yi zuffa.
A'a, kamar ya sai na zuba ba, ka kakka manta fa a tarihi yadda ake faɗa su fa Kudawa wai an ce su fa ko 'yan kaɗan ne in suka suna a gidan dambe, duk yawan 'yan dambe suna iya tarwatsa su.
To amma in ka duba ai su gwanaye din ba sa haɗuwa waje ɗaya lokaci guda. Ballan tana ce in kaɗan misali ana nufin a ƙasar ne gaba ɗaya. Misali yanzu ka duba Jamus, misali yanzu in ka je Abuja, ka zo nan Kano, ka je misali ka tafi Ibadan, ka tafi Lagos, ka tafi Katsina, za ga akwai gurmaɗoɗi
da yawa wanda ma wasu ba sa zuwa wasu wuraren.
Amma daga da zarar an ce yanzu Jamus ko kudu, a ce misali bari mu fara da kudu, sai a ce ba yar maji ba Sha'aban a gida, to wa zaka waye zaka ce kuma?
Eh, sai dai ba za a ɗauko ka ce wanda yake cewa za a ce tauraro ne da kana zuwa ka nuna shi wannan ba. Eh, amma akwai su suna da matasan a ɓoye wanda dai sakamakon wasu ba sa nuna kansa, sai dai kawai ka ji an ce.
Amma musamman me ya ka rashin nuna kai din?
Eh, to abin da ya ka nuna kai kamar jajircewa ce dai kawai, saboda me in dai da suna jajircewa kamar yadda sauran yan uwan wasan nasu su ma suke jajircewa, su ma za su fito su nuna kansu. Jajircewa misali a filin wasan yau zaka ga cewa ɗan damben Gurmaɗa ko ɗan damben Jamus, ko ɗan damben Gurmaɗa, yanzu mu ɗauko ma misali da Autan F5. Autan F5 ya zo Kano, ina ji a rana ɗaya dambe uku yayi.
Eh, an sa masa dambe na ₦5,000.
To duk rashin gwanintar mutum aka ce ma ba gwani ba ne a yau, ya zo ya buga damba ɗaya, ya yi na biyu, ya yi na uku a rana. An Allah da ku zaka ji sunansa ko ina yana yawo, wane yau don baka za ya yi. To daga haka sunan mutum zai daga. To kago wannan jajircewa ce.
Jajircewa.
Oh, da sa abin a zuciya. To duk irin wannan ana samun irin makamancin wannan, yau dan dambe in ya zo yayi, ko yau ya buga, gobe ya buga, jibi ya buga, to in Allah ya so yarda zaka ji an ji shi gaba ɗaya a duniya.
Sai dai Shawarar da mu muke ba su, wanda mu muna bibiyar wasannin nan a koda wani lokaci, kuma muna zuwa wurare daban-daban domin kallon wannan wasan da ɗauko shi mu sawa masu kallo su kalla a yanar gizo. Za mu ce da za su dinga renon 'yan wasa, su kasu tsaya a mutum ɗaya ko biyu. Misali idan aka ce kun ga wancan ɗan wasan ku ne mai ƙoƙari, to shi ma ku jawo shi da addu'o'i da komai da kuka kun da shi. Akalla ku samu gwanaye a cikin wanda za a ita, akalla ku samu gwanaye kamar 10 ko ƙasa ma da haka ko takwas. A ce wannan gwanaye ne a kudu, in babu wannan akwai wannan, in babu wannan akwai wannan.
To ai matsala abin da yake
Jamus, in ka ce Jamus, kaga yanzu in ka ce Ramadan ko zaka ce Alhassan, zaka ce dan Messi ko zaka ce wannan yaron gashi nan su kaddara a watan dan Bunza, kaga yaro ne mai tasowa yanzu, ka gane, Da dai sauransu ɗan buci.
Alhassan. Su ɗan daba, Duk ga sun dai iyalan gidan ɗan Bunzan nan kaɗai in ka ɗauko za ka gan su suna.
su ɗan dabar autan ɗan Bunza. Ga wani yaro ma da ya damba kwanan a nan wannan gari na Lagos wanda ake kiransa Bahagon Ramadan. Kaga shi ma ai yaro ne wanda an ce ya
Duk da dai yana yankin jihar Kebbi shi.
Jihar Kebbi, amma ya daɗe yana dambe. Za a ga to su ma kudawa da ce za samu irin wannan horarwar, su dinga horar da 'yan wasa. Za a ga da damban za a daɗe ana tafiya da shi.
Kudu, Aliyu Muhammad, kudawa fa suna da ƙarfi. To don ma abin da ya ɗan rage wa kudawa ƙarfi, akwai na ga kamar su ma dai suna da ɗan wani abin nan, zaka ji an ce kudu kuma ana kudawan gaske. To sai na ga cewa kamar kaga abu guda biyu ne.
Sun rabu kenan.
Eh, kamar sun kawo rabuwa, amma kuma zaka ga kamar abin ya zama ɓangare biyu.
Musu ba ban tari numfashinka ba, su wannan ɓangare na kudawan gaske da kuma su kudu din, ai za mu iya cewa wani abu ne dai kamar za mu cewa kamar Duk abu ɗaya ne.
Za ka ce da duk abu ɗaya ne dai. Tunda in ban manta ba, akwai wata hira da muka yi da shi shugaban kudawan gasken, wato Madawaki, wanda Madawaki mun sa shi a tsakiya, mun ce ya gaya mana shugaban ƙoƙolin kudawan gaske, amma mun je na ta haka haka, ƙarshe dai dole ya dawo kan Alai Tanko, daraktan magina.
Ya ce
To kaga wato kamar yadda ka faɗa, wani abu ne daban wanda suna dai can ɗin, amma kuma suna ɗan jan kafa.
Suna jan kafa.
Eh, to shine.
Ko duk wani bakudi yanzu zaka gan shi ka ce waye shugaban kuda na supporters, ko a ina, ko dan yaro zai ce maka Alai Tanko.
Haka ne.
To kaga kenan kudawan gasa ɗin da ya kawo kamar wani suna ne.
Kamar dai kawai dai ka ce dai yan bore ne dai ina ji dai.
Suna ne. Yan bore ne, za a ce yan tawaye.
Wanda dai za a ce Tunda ba su tsaya da kafarsu ba dai.
Tsaya da ƙafafuwansu.
Ko kuma kana ganin ba a sakan musu nono ba, ba su gama shan nono ba a
Ai ba su gama shan nonon ba ne ma suke so su kwaci. Ka gane? Kwacewa suka yi, ba su gama shan nonon ba. Yasa kaga hayin sun kasa tsaya da Ka san in yaro nono bai ishe shi ba.
Sun kasa tsaya da ƙafafuwansu.
In yaro nono bai ishe shi ba.
In ya ce zai gudu.
Daga ya fara tashi. Da ya ko ya zama ko ya zama Bakwai ni.
Zai faɗi, zai ƙara faɗuwa. Eh, ko ya faɗi, ko ya dinga faɗuwa.
To shine
To yanzu dai su ba su tsaya sun sha nonon ya ishe su ba, su kudawan gaske.
Ya tsaya sun sha nono ya ishe su.
To kudawan gaske ya kamata ku tsaya ku sha nono a gurin kudawa sosai kafin a ce ku ware din, tunda in kun ware za ku iya tsaya da kafa ku.
Sha nono
Ina ji ya yanzu ku tsaya da kafa.
Eh, su ba ku nono irin Sarki Dan Isa.
Yawa, Sarki Dan Isa.
Irin su Aminu Mai Unguwa.
Su Aminu Mai Unguwa.
Da sauransu dai.
Yawa.
Kuda manyan kuda.
Ku kudawan gaske ku tsaya ku sha nono ya ishe ku.
Nono ya ishe ku.
Yawa, fa ku dinga tumbuɗi, to kaga ina ji za ku tsaya da kafa.
An san za ku tsaya, amma yanzu kuna yi tsalle tsalle, shi sa kwanaki da nake tambayar shugaban nake cewa anya kuma mutu ba kuwa? To ya sa nan ba su mutu.
Su kudawan gaskiya?
Ya ce wai sa na hali yanzu nace to ai ba a motsin ku ne.
Gaskiya ne.
To masu kallo, na san lokaci na dab da hararan mu, mun hararo lokaci. Musu bawu mu tsallaka halin da ake ciki yanzu.
To mu dan tattauna na minti 2 a halin da ake ciki a
Musu bawu, ka san wannan ƙasa ana cikin halin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
yanayi Na'am. Gaskiya ne.
Na tsadar rayuwa. Sai dai mu ce Allah ya rufa kowa asiri kuma Allah ya ba kowa abin da yake nema. Amma ƙasar musu ba ana fama da halin matsi na yanayin tsadar rayuwa. Za ka ga farashi babu Babu tsayayyen farashi wanda za a ce yau in ka je ka sai magi ₦100, to gobe in ka koma ko jibi za ka tada shi ya koma 150.
Babu tsayayye.
To kaga aka ce kasa haka za ta tafi, ai akwai matsala.
Gaskiya ne. Haka ne.
To wannan abu shine tunzura matasan Najeriya suka gani ba za su fito su nuna kukansu na zanga-zanga ta lumana domin ko ita hukuma za ta share musu hawaye, za ta share wa 'yan Najeriya hawaye game da wannan matsalar rayuwa. To sai dai ta an gudu ba a tsira ba.
Gaskiya.
Domin abin da ya sa ce an gudu ba a tsira ba, su matasan sun fito zanga-zanga a wasu jihohi, ban ce duka ba, a wasu jihohi kuma sai suka buge da ɗaukar kayan mutane.
Ali Muhammad, barin shiga wannan magana taka. In ban manta ba, a wannan taron da aka yi mun ji muna gaban gwamna misali na jihar Kano, wanda mun ji gwamna inda yake bayani cewar wannan zanga-zanga da aka shirya akwai waɗanda suka taho ta lumana, wanda ya karɓe su.
Akwai sa hannun
Bayan an karɓe su, an ƙirƙiri wasu ne daban, an ƙirƙiri wasu ne daban waɗanda kuma suka shigo cikin 'yan zanga-zangan da makamai da abubuwa dai wanda ba a so na abin nan.
Su babu ka san Wannan gwamna ne ya faɗa, amma za mu iya cewa zargi ne. Tunda ba a gan su a fili a Duk zargi ne.
A zahiri ba Tunda dai a ciki ne dai suka fito. Ai ina gaya ma abin da shi gwamna ya faɗa.
Ka san shi barawo ko ka kama shi da kaya, dan sanda baya ce maka barawo,
Ba ya ce ba sai wanda ana zargin ka da kaza ba.
Ko da an kama ka da kaya. To haka su waɗannan mutane, ko da an kirkire su ne, mu za mu iya cewa zargi ne.
Zargi ne tunda ba
Amma shi mai girma gwamna, ka da su manya ne, za mu iya cewa kila ya hasaso ko ya gano abin da mu gani ba.
Abin da ba mu gano ba.
To sai dai ni da abin da nake gani musu bawu matasa din kamar ba su samu orientation, wato gogewa, ba su samu gogewa akan harkokin siyasa da yadda ma ake karɓar yanci ba.
Ali Muhammad, ana cikin wani yanayi ne wanda da yawa sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da yawa zaka ga wasu sun fito akan tunanin su, amma wani abu kankani sai canja musu tunani. To da yawa zaka gani cewa a zanga-zangan nan, kamar yadda mun bi mutane da yawa kuma mun je gurin zanga-zangan nan, kamar yadda muke bi muke ɗauko rahotanni da abubuwan da ya kamata. To wani gurin ma, Ali Muhammad, mu ma da ƙyar muka fito saboda yanayin abin da gurin yake da shi a ciki, saboda tunanin ne yake canjawa, amma ba wani abu ba. Amma alhamdulillah, da yawa zaka ga jihohi, wasu jihohi zaka ji an ce duk an yi zanga-zangar lafiya, an gama lafiya, sai dai abin da ba a rasa
Ka san wani abin ban sha'awa su bawo, akwai jihar Plateau, Jos kenan. Wato abin ya ba da a ce haka ake da yanzu mutane sun samu yancin sa ƙasar nan. Wato zanga-zangar an fito, kaga dai Plateau ne take da kabilanci.
Da kabilanci da kabilu daban-daban.
Amma abin da ya faru a jihar Plateau, Musbahu, an fito zanga-zangar musulmi da Kiristoci.
Kirista.
Wato sai zama lokacin sallah in yayi, kiristocin suke gadin
musulmi su je su sallah.
Sannan a zo a ɗora zanga-zangar. Ka gane, haka da aka dinga a Plateau. To in a ce misali musu ba kuma sun gama lafiya, ba a ɗauki ko goron wani ba. To amma musu ba, me yake kawo su jihohin ya zama an samu irin wannan tangarɗa, ko in ce matsala, a ce matasa sun zo kuma sun buge da lalata kayan gwamnati ko ɗaukar kayan jama'a? Ita gwamnati nan fa, idan kuka je ku lalata mata kayan ta, musu bawo, dukiyar da kuke cewa ta kuce, ita ce za ta ƙara ɗauka ƙara gyara wannan wurin.
a kuma gyarawa, To shine dai abin da yake da tashin hankali. Sai dai a jan kunne kamar yadda malamanmu da kuma sauran manyan mutane suke ta ƙara yi, don Allah matasa a nutsu, a san me ake yi, a dinga lura da je ka dawo, saboda matsaloli da suke faruwa na rayuwa. Ka dinga yin haƙuri, duk abin da ya faru gare ka, ka yi haƙuri. Kar ka sa ran cewa sai ka ɗauki abin wani za ka yi arziki, ko sai ka ɗauki abin wani za ka kare yunwa cikinka. Ka bari Allah shi yake ba kowa da kowa, Allah zai baka naka. A kusan ƙarshe, Aliyu Muhammad, me za ka ce da wannan tattauna?
Mu kai ƙarshe, kaga misali kamar irin jihar Kano, kaga har an samu asarar rayuka akalla, yadda ita hukuma ta fitar cewa an samu asarar rayukan mutum biyu. Kamar jihar Kaduna su ma an samu asarar rayuka, har da ma'aikacin jami'in 'yan sanda a ciki. Kaga Musbahu, me za mu ce kenan? Za mu iya ce ai mu muka yi asara. Dan rai in ya fita, ya fita kenan.
Ya fita, ba zai dawo ba.
Kuma jami'in 'yan sanda misali, shi me ya ci maka za ka kashe shi? Shi ma jami'in ɗan sanda fa talaka ne. Irin wahala da kake ji, shi ma irin ta yake ji.
Gaskiya ne.
Ko ba haka bane? Albashin da ake biyan sa, kila kai da kake fita aikin hannu ma kila ka fi samun albashi. To me ye naka da zaka je kashe jami'in 'yan sanda, musu babu?
Gaskiya ne.
Ai bai daidai ba wannan, an saba doka, an fita kuma ka'idar zanga-zanga. Mu ne fatan mu dan Allah al'umma, nasiha A zauna lafiya, kuma ka nemi halak ɗinka in Allah ya da kana neman halak ɗinka, kuma mu ta addu'a Allah ya kawo mana canji a wannan ƙasa, kuma Allah ya bamu, ya ba kowa abin da yake nema duniya da lahira.
A zauna lafiya.
Amma dai musawa gaskiya ana cikin wani hali na halin kakanaka. Ita gwamnati kuma muna ba ku shawara, dan Allah dan Annabi ku duba halin da al'umma suke ciki, ku sassauta wannan yanayi na rashin wato da kuma ku dan saki boda domin a dinga shigo da abin domin abinci ya wadata.
jin daɗi da ake
Sannan tsaro ɗin nan, Musbahu, mutane akwai matsala a rashin tsaro ɗin nan, akwai ƙalubale mutane, musamman mutanen Zamfara, Sokoto, Katsina da sauransu. Ita gwamnati ta yi duba da wannan ɓangare.
Wannan ɓangare wanda ita ma an ce ta ce za ta taimaka al'umma saboda a sami sauƙin kashe kashen rayuka a wannan lokaci.
To mu dai shawarar mu kenan da ita su masu madafun iko, wato gwamnati kenan. In aka ce gwamnati, kaga kowa da kowa, amma su masu madafun iko wanda madafun iko suke hannun su, wanda za su iya cewa eh a yi ko a'a a bari.
Gaskiya ne.
Yau wato shine mu shawarar mu.
To Ali Muhammad, a ƙarshe ina ƙara tunatar da al'umma.
Mabiyanmu wanda suke biye da mu a koda yaushe, kamar yadda dai kuka sani, a koda yaushe ina gaya muku muna sayar da shaddodi da takalma da maganin sanyi da maganin basir. Kamar yadda Aliyu Muhammad ya faɗa, ɓangaren ƙasashen da maganin mu ya je wanda za ku nema, in Allah ya so yadda za ku nemi maganin mu wato a ƙasar Libya, wato gurin Abdallah Babban Yaro, wanda za ku ga lambobin wayan sadaka mun sa. Sannan za ku nemi maganin mu a Saudiya a gurin Alhaji Usman Saudiya. Sannan za ku nemi maganin mu a Lagos a gurin Tahir Lagos. Sannan za ku nemi maganin mu a garin Maiduguri, wato a gurin Mamman Sani. Sannan za ku nemi maganinmu a jihar Nasarawa, Maraban Nyanya, bayan gidan AA Rano yan Tifa. Nan ma in Allah da za ku ga lambar da za ku kirawo, in Allah da za ku karɓi wannan maganin sanyi namu insha Allah. Muna kowa da kowa fatan alkhairi.
Shi wannan Abdullah babban yaron nan Musbahu, kamar yadda na gaya maka, yana ba bayan wannan maganin sanyi akwai maganin zafi, wato basir Sannan akwai maganin aljanu, wato ga wanda larura ya same shi na jinni, duka yana wannan ƙoƙari.
na basir.
Abdullahi babban yaro da yake ƙasar Libya, Tripoli ko Musra ko Musrata kai, ko Zullata, ko kuma Wannan gari za mu iya cewa Humus.
Ko Musrata. Aruba.
Duka masu neman wannan taimako za ku iya neman Abdallah babban yaro da ke ƙasar Libya. Masu kallo, muna godiya da wannan lokaci da kuka bamu. A tashoshinmu na YouTube akwai tashar Damben Mazaje TV da Matatar Gaskiya da Musbahu Kano. Za ku nemi irin waɗannan ƙayatattun sharhi da muke yi da kuma ƙayatattun wasanni na dambe da firarraki da 'yan dambe waɗanda suka shuɗe da kuma waɗanda suke kan gane su yanzu da ma wanda suke tasowa. Masu kallo, muna godiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.